Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rundunar sojin saman ƙasar nan ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 30 akan titin Sarkin Fawa da ke tsakanin jihohin Niger da Kaduna a shiyar arewa, a wato a shirya arewacin ƙasar nan a ranar Laraba. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce sun yi nasarar kashe 'yan bindigar da ke wato da ake kira da 'yan ta'adda ne sakamakon bayanan sirri da suka samu cewa wasu mahaya babura kusan su 40 na tafiya a kusa da garin Akilibu zuwa Sarkin Fawa. Nan take jiragen sama suka far musu tare da karkashe su ta hanyar harba musu makaman roka, a cewar sanarwar. Mazauna garin Mangoro da suka kai wa sojoji rahoton sun ce sun ga babura 17 da kuma gawar mutane 34 yashi a ƙasa. Haka zalika mutanen sun ce sun ga bindigogi ƙirar gida guda 14 na 'yan bindigar. Nan kuma gwamnatin tarayya ta ce daga yanzu jiragen sama ne za su riƙa yi wa jiragen ƙasa na Abuja zuwa Kaduna rakiya da zarar a ci gaba da wato jiragen sun ci gaba da aiki. Ministan sufuri Rotimi Amaechi shine ya bayyana hakan a ranar Laraba sa'ilin da ya kai ziyara jihar domin ganewa idanunsa abin da ya faru bayan harin da 'yan fashi suka kai kan jirgin a ranar Litinin wanda ya sanadiyar kashe mutane takwas. Bayan duba waɗanda suka jikkata a asibitin 44 na sojoji da ke Kaduna, Mr. Amaechi ya kuma gana da hafsan sojojin sama Air Marshal L.O. Amao da kuma gwamna Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna. Na faɗa wa hafsan sojin sama cewa idan muka gama gyaran layin dogo, jirgi zai ci gaba da aiki bisa rakiyar tsaro ta sama daga sojin sama har sai an saya kayayyakin tsaro daga nesa kamar yadda shugaban ƙasa ya ba da umarni, a cewar Amaechi inda a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ministan ya zargi abokan aikinsa da cewa su ne ke hana ruwa gudu tun a sa'ilin da ma'aikatarsa ta nemi kuɗin sayen kyamarorin tsaron a baya. To Alhamis ɗin nan ne ake sa ran shugabannin tsaron ƙasar nan za su bayyana a gaban majalisar wakilai bayan majalisar ta umarce su da yin hakan a zamanta na ranar Laraba. Sai dai tun a Larabar shugabannin tsaron suka nemi su gana da shugabancin majalisar ƙarƙashin mataimakin kakakin majalisar Ahmad Idris Wase. Amma sai majalisar ta ƙi yarda da hakan, tana mai tilasta musu bayyana a gabanta a yau Alhamis. Majalisar dai na son hafsoshin tsaron su yi mata ƙarin bayani ne game da yadda 'yan fashi suka kai hari kan jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja a ranar Litinin, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane takwas. Haka zalika tana so ta ji yadda 'yan bindiga suka kai wani hari akan filin saukar jiragen sama na Kaduna kwanaki 2 kafin na jirgin ƙasar. Waɗanda majalisar ke son su bayyana a gabanta sun haɗa da hafsoshin tsaron ƙasa da sufeta janar na 'yan sandan ƙasar nan da ministoci da lamarin ya shafi ayyukansu ma'aikatansu a bisa umarnin shugabannin kwamitocin soja da na sufurin jiragen sama da na 'yan sanda da na sufuri. Da ƙarfe 3 agogon ƙasar nan ne ake sa ran za su bayyana a zauren majalisar. A nan kuma ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta yi Allah wadai da harin ta'addanci da 'yan bindiga suka kai kan jirgin ƙasar da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja a ranar Litinin. A cikin wata sanarwa da suka fitar mai ɗauke da sa hannun shugabansu Kayode Fayemi, gwamnonin sun koka akan yadda munanan hare-hare ke ƙara yawaita akan 'yan Najeriya, kuma hakan ke haifar da shakku akan ikonsu na gudanar da mulki, don haka dole ne su farka daga baccin da suke yi. Ƙungiyar gwamnonin ta nemi waɗanda ke da iko da su hanzarta ɗaukar matakan kariya domin hana ayyukan barna nan gaba akan hanyoyin jirgin ƙasa da hanyoyin mota da tashoshin jiragen ruwa da kan iyakokinmu. Sai dai a ɓangaren gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya bayyana ɓacin ransa akan yadda ya ce rundunar sojin Najeriya ta san inda sansanonin 'yan bindigar da ke addabar al'ummar jihar suke, amma ta ƙi ta yi musu ruwan bama-bamai duk da cewar gwamnati ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Gwamnan ya kuma buƙaci gwamnatin ƙasar nan da ta kafa sansanonin soja a yankunan Katari da Rijana waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen fuskantar hare-haren 'yan bindiga akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda sabon zababben shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya kama aiki a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja. Sanata Abdullahi Adamu, wanda tsohon gwamnan jihar Nasarawa ne, Ya isa gidan Buhari, wanda a nan ne sakatariyar jam'iyyar take, da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Laraba. Dandazon magoya baya sun yi wa sakatariyar tsinke domin nuna murnarsu da goyon baya ga sabon shugaban na APC. Sanata Abdullahi Adamu ya zama sabon shugaban jam'iyyar ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata bayan kammala babban taron jam'iyyar na ƙasa tare da samun goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan dai shine karansa na farko da ya bayyana a shalkwatar jam'iyyar tun bayan zaɓensa sabon shugaba, wato su bayan zamowarsa sabon shugabanta. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce 'yan Najeriya idan sun ga dama su bar Buhari ya tabbata akan karagar mulki har abada. Ya shaida hakan ne a wata hira ta musamman da ya da kafar yada labarai ta BBC Hausa a kwanakin baya. Tsohon gwamnan ya kuma ce jam'iyyar APC annoba ce a ƙasar nan, ta kawo masifa mara iyaka. Gyaran barnar APC nan gaba aiki ne babba, tunda yake ta kawo gaba tsakanin ɗa da uwa da tsakanin wa da ƙane da tsakanin gari da gari, dangi da dangi, addini da addini da kuma kudanci da arewanci. BBC Hausa ta tuntuɓi mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu domin jin ko za su mayar da martani, amma ya ce yanzu ba tasa suke yi ba, sai daga baya sa mai da martanin. Sule Lamido ya ce saboda ƙaunar Buhari da 'yan Najeriya ke yi, wato ke so ya yi mulki, an ce an kira su da arna da an ce ba sa son arewa, kuma an yi wa amma kira su su da 'ya'yansu barayi. Ya ce idan dai har yanzu 'yan Najeriya ba su dawo rakiyar APC ba, to sai su tabbatar da Buhari ya yi ta mulki har abada. To nan ma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP zuwa ta NNPP. Sai dai dama tun da fari, tun a farkon watan Maris ɗin da muke ciki, Sanata Kwankwason ya shaida a BBC cewa a lokacin dai yana PDP, amma yana soma tattaunawa da jam'iyyar NNPP domin sauya sheka zuwa cikinta. Ba sai dai a ranar Talata 29 ga watan Maris tsohon gwamnan kuma tsohon ministan tsaro a ƙasar nan ya tabbatar da ficewarsa daga PDP ɗin zuwa sabuwar jam'iyyar ta NNPP. A hirarsa da BBC a farkon watan Maris, jagoran ƙungiyar siyasa ta Kwankwasiyya ya ce a makonnin da suka gabata ne suka kaddamar da wata sabuwar ƙungiya mai suna The National Movement. Bayan nan ne aka samar da jam'iyyar NNPP ko New Nigeria People's Party, ma'ana dai sabuwar Najeriya. A wata wasiƙa da ya aike wa shugaban mazaɓarsa, Kwankwaso ya rubuta cewa ina so na fara da miƙa godiyata ga shugaba da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki na mazaɓata da ma faɗin Najeriya baki ɗaya akan irin kyakkyawar dangantakar da muka yi da su da kuma goyon bayan da suka bani a sa'ilin da nake jam'iyyar PDP. Reshen jihar Katsina na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ya shirya gasar muhawara a tsakanin ɗaliban manyan makarantun sakandare da ke faɗin jihar. An shirya gasar muhawarar ne mai taken rawar da mutanen unguwanni ko makarantu ke takawa wajen daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a tsakanin al'umma, ne da nufin wayar da kan al'umma akan illolin da ke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Babban bako na musamman kuma mai baiwa gwamnan Katsina shawara akan hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran kayan maye, Alhaji Hamza Barodo, ya ce gasar ta zo akan gaba a yayin da matasa suka mai da hankali wajen shaye-shaye.
Kamar yadda na ce, shi wannan al'amari na horar da mutane da lurar da su ainihi illoli na fatauci da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, a kusan shi yana cikin ɗaya daga cikin hanyoyi da ita wannan ma'aikata ta NDLEA take gudanar da ayyukanta. Wato mutane da so da yawa sukan ganta kamar wata ma'aikata kawai da take kama masu laifi. To a'a, ba wai kama masu laifi kawai take ba, har da nunar da mutane da nusar da su illoli na fatauci da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wanda idan aka yi wannan al'amari za ka ga cewa mutane suna ainihi hankalta kuma suna iya gane haɗurran da ke tattare da wannan al'amari.
To nan kuma sama da mutum 53,000 ne za su amfana da shirin ba da magani kyauta na gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin shirin inganta lafiya na tarayya. A yayin ƙaddamar da shirin wanda ya gudana a cibiyar kula da lafiya ta ƙaramar hukumar Matazu, Babban darakta a cibiyar tattara kuɗin kula da lafiya na jihar, Muhammad Tukur Safana, ya ce shirin zai mai da hankali ne ga masu buƙata ta musamman. Wakilinmu na jihar Katsina, Abdulrahman Umar, ya shirya mana rahoto akan hakan.
I think may we be seated, please? May we be seated? We, His Excellency.
A karon farko, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari ta ƙaddamar da shirin samar da ingantacciyar lafiya kyauta ga mabukata. Daga cikin waɗanda za su amfana da shirin akwai mata masu juna biyu, da yara 'yan ƙasa da shekara 5, da marayu da waɗanda suka jikkata sakamakon ayyukan 'yan ta'adda. An zaƙulo kimanin mutum 147 daga mazaɓu 361 na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar domin yi masu rijistar fara cin gajiyar shirin duba lafiya kyauta.
Shiri da ya zo wanda ke kula da mata masu juna biyu, yara 'yan ƙasa da shekara 5 da mutane wanda suka jikata saboda waɗannan abubuwa na ta'addanci da ke faruwa, da kuma marayu da sauran duk wanda bai iya assasa ma kanshi komi don more marayuwar shi.
A nasa jawabin, kwamishinan lafiya na Katsina, wanda ya samu wakilcin babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta jihar, ya ce an ɗaga darajojin asibitocin gwamnati tare da samar da ma'aikata da magunguna da kuma kayan aiki domin samar da ingantacciyar lafiya ga raunana.
A tafiyar da wannan kiwon lafiya an biyo da hanyoyi guda biyu. Hanya ta ɗaya ita ce ta tabbatar da an samu asibitoci madaidaita kamar yadda muke a cikin wannan asibitin da muke a yau. An ɗaga matsayinsu na yadda za su iya ba da wannan kiwon lafiya mafi ƙaranci da ake cema basic minimum healthcare package.
Ana sa ran wannan ɗauki zai taimaka gaya wajen fahimtar da mutane muhimmancin zuwa asibiti, musamman masu ƙaramin ƙarfi, domin rage yawaitar mace-macen babu gaira babu dalili a tsakanin al'umma. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Hukumar kwastam ta ƙasar nan shiyar jihar Legas ta ce ta kama jirage marasa matuƙa da kakin sojoji da wasu miyagu suka yi fasakwabrinsu zuwa cikin ƙasar nan. Hukumar ta kwastam da ke kula da filin saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin Legas ta bayyana haka ne a ranar Talata, kuma ta kiyasta cewa kuɗaɗen kayayyakin da aka yi fasakwabrinsu sun kai naira miliyan 300. Hakan dai na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da 'yan bindiga suka tarwatsa layin dogo da ya sada Abuja da Kaduna, inda kuma suka kashe tare da sace tarin fasinjojin jirgin masu yawa. Yanzu haka dai kwastam ta ce za ta miƙa ɗaukacin kayayyakin da ta kama ga rundunar sojin ƙasar nan da sauran hukumomin gwamnati da suka dace domin zurfafa bincike a kan lamarin. Ba a karon farko kenan da ake safarar haramtattun kayayyaki cikin Najeriya ba, da suka hada da muggan ƙwayoyi da makamai. Nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan sanda sun daƙile wani hari a kan matatar mai ta Dangote da ke jihar Lagos. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda a ƙoƙarinta na bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta hanyar samar da rance da horo akan hanyoyin inganta fitar da kayayyaki zuwa wajen Najeriya, hukumar NICOPS da haɗin gwiwar tarayyar Turai da hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Jamus GIZ sun shirya wa ƙungiyoyin mata bita akan hanyoyin haɓaka sana'o'insu a jihar. Shugabar shirin na NICOPS a Najeriya, Mrs. Anna Binabris, wacce ta ce fiye da 'yan Najeriya 23,000 sun amfana da shirin, ta ƙara da cewar sun samar da rancen da ya kai naira miliyan 500 domin bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i a ƙasar nan. Shi ma wakilin hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Jamus, Malam Yakubu Faiko, wato a nan Najeriya, Malam Yakubu Faiko ya ce suna ƙoƙari wajen sada ƙungiyoyin masu sana'a da bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi domin samun rancen bunƙasa kasuwancinsu.
To, dalilinmu zuwa Kano ba yau ba. Dama muna nan tun shekara 2019 aka fara wannan ayyukan da muke ciki yanzu. Wannan ɗaya daga cikin ababen ne da muke yi a Kano. To a Kano muna so mu taimaka ne ma 'yan masu ƙananan sana'o'i so da su bunƙasa, su samu ma kansu aiki, su samu ma kansu arzikin da za su tafiyar da abubuwa a gidajensu da kuma business nasu.
Jami'ar ɗaya daga cikin bankunan da ke tallafawa ƙungiyoyin masu sana'o'i wajen samun rance, Na'imatu Abdullahi, ta ce suna tallafawa matan karkara wajen yaƙi da talauci.
To wannan waje, kamar yadda na san aka yi bayani, kun ji cewa su wannan ƙungiya ta sa kai wadda gwamnatin Germany suka kafa suke taimakawa a Najeriya, sun zo ne wurin tallafawa mata, wurin samar musu da abubuwan yi da kuma koya musu tattali. Amma wannan taron na musamman shi tsari ne na yadda mata za su iya yin asusu su dinga tarawa don samarwa kansu kuɗaɗen da za su yi sana'a. A matsayinmu na banki wanda aƙidar mu dama shi ta ta'allaka wurin samar da abubuwan yi da kuma tsare-tsare na yadda za a kawar da poverty.
Su ma waɗanda suka ci gajiyar shirin sun bayyana yadda harkokinsu suka inganta sakamakon horon da NICOPS ɗin ta ba su.
To babu abin da za mu ce sai godiya Allah. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa wannan ƙungiya ta NICOP ƙarƙashin GIZ saboda sun ba mata gudunmawa yadda ya kamata.
Gaskiya masha Allah, ba abin da zan iya cewa sai dai godiyar Allah. Domin gaskiya wannan ƙungiya ta SFC wanda muka haɗa kai da ita, gaskiya muna ganin ci gaba.
Taron da ya samu halartar jami'ai daga bankuna da ma'aikatar ciniki da masana'antu ta tarayya. 'Yan sanda sun sanar da daƙile wani hari da wasu mutane suka yi ƙoƙarin kaiwa matatar tace man fetur ta kamfanin Dangote da ke birnin Lagos. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan Benjamin Hundeyin ya gabatar ta ce wasu mutane akalla 20 ne suka kutsa kai cikin kamfanin ta cikin teku da asubahin ranar Litinin, inda suka yi ta ƙoƙarin kwashe wasu kadarorin da ke ciki kafin daga bisani jami'an tsaro su tarwatsa su. Jami'in ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar harbe mutum guda daga cikin barayin, kuma ya mutu sa'ilin da ake ƙoƙarin kai shi asibiti. Hundeyin ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos Abiodun Alabi ya ba da umarnin ƙara matakan tsaro a matatar. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, shugaban Tunisia Kais Saied ya rusa majalisar dokokin ƙasar wacce ya dakatar da ayyukanta kimanin watanni 8 da suka gabata, matakin da ke ƙara jefa ƙasar a cikin wani wadi na rikicin siyasa. Shugaba Kais ya sanar da rusa majalisar ne a jawabin da ya gabatar cikin daren Laraba, sa'o'i kaɗan bayan da aka ruwaito shi yana cewa 'yan majalisar sun gudanar da zama ta hoton bidiyo. A yayin ganawar da suka yi, 'yan majalisar sun sanar da cewa sun dawo bakin aiki tare da soke ilahirin dokoki na musamman da shugaban ya kafa a watanni 8 da suka gabata. Jami'an leƙen asirin Birtaniya da na Amurka sun ce mamayar da Rasha ke yi a ƙasar Ukraine ta gamu da cikas saboda yadda mashawartan shugaba Putin suka riƙa bashi bayanan da ba sahihai ba. Fadar mulki ta White House ta ce hakan ya haifar da rashin jituwa tsakanin shugaban da manyan janar-janar ɗansa. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, John Kirby, ya ce hakan na iya sanya shugaban ya ƙi bayar da haɗin kai a tattaunawar zaman lafiya.
Ya ce sojojinsa ne, yaƙinsa ne wannan, shi ya zaɓi ya sa kansa, ganin sojojinsa na rashin nasara abu ne da ka iya sake tunzura shi. Ita dai fadar mulki ta shugaban Rasha Kremlin ta yi gum da bakinta akan wannan ikirari, wanda ta sha bayyanawa a matsayin farfagandar ƙasashen yamma. Daga fagen wasanni kuma, wani jami'in hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da kuma hukumar CAF ta Afirka, Dr. Joseph Kabungo, ya mutu a ranar Talata a Abuja sakamakon bugun zuciya bayan kammala karawa tsakanin Najeriya da Ghana a gasar neman zuwa cin kofin duniya. Dr. Kabungo, wanda ɗan asalin ƙasar Zambia ne, na jagorancin kwamitin da ke sanya idanu akan 'yan wasan da ke amfani da miyagun ƙwayoyi ne dangane da abin ya shafi karawar ta ranar Talata. Tuni dai hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta aike da saƙon ta'aziyyarta ga hukumar FIFA da CAF dangane da mutuwar jami'in, inda ta bayyana kaɗuwarta da lamarin. Sanarwar da mai magana da yawun hukumar NFF ta Najeriya Ademola Olajire ya gabatar ta ce jami'in da ke kula da ɓangaren kula da lafiyar hukumar, Dr. Anemisi Ozi Salami, ya shaida mata cewa an samu Dr. Kabungo ne yana numfashi sama-sama a kusa da ɗakin da 'yan wasan Ghana ke shiryawa a filin wasa na Abuja, abin da ya sa aka ba da umarnin gaggauta kai shi asibiti, amma kuma kafin a isa rai ya yi halinsa. Sanarwar ta bayyana Dr. Ozi Salami na cewa lamarin ya faru ne a daidai lokacin da yake neman ɗan wasan Najeriya domin ɗaukar samfurinsa, a yayin da shi Dr. Kabungo ke neman ɗan wasan Ghana. Ɗan wasan tsakiya na Ingila Kalvin Phillips, mai shekaru 26, ya shaida wa Leeds United cewa yana son ya rattaba hannu akan wata sabuwar kwantiragi a bazara, abin da ka iya sa masu sha'awar Manchester United, Liverpool, Newcastle, West Ham da Aston Villa suka ji kunya, inji jaridar Mirror. Manchester United za ta iya amfani da ɗan wasan gaban Faransa Anthony Martial, mai shekaru 26, a matsayin ɗan wasa a yarjejeniyar ɗauko kyaftin ɗin Ingila Harry Kane, mai shekaru 28, daga Tottenham, inji jaridar ESPN. Manchester United ta shirya tsaf domin zawarcin ɗan wasan gaban Ingila Tammy Abraham, mai shekaru 24, wanda ya ci wa kulob ɗin Roma na Italiya ƙwallaye 23 a kakar wasa ta bana. Everton za ta sayar da ɗaya daga cikin taurarinta na gaba ɗan ƙasar Ingila Dominic Calvert-Lewin, mai shekaru 25, ko kuma ɗan ƙasar Brazil Richarlison, mai shekaru 24, a bazara bayan da ta yi asarar fam miliyan 121 a bara, inji jaridar Sun. Manchester United na zawarcin ɗan wasan gaban Benfica Darwin Nunez a kan fam miliyan 60, amma fatansu na sayan ɗan wasan mai shekaru 22 ɗan ƙasar Uruguay ya danganta ne da samun gurbin shiga gasar zakarun nahiyar Turai a kakar wasanni mai zuwa, inji jaridar Telegraph. Newcastle United ta shirya tsaf domin neman ɗan wasan bayan Bologna na Scotland Aaron Hickey, mai shekaru 19, wanda za a ba shi damar barin kulob ɗin na Italiya a kan fam miliyan 15 zuwa 20, inji jaridar Fabrizio Romano, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.